A tafsirinmu na Suratul Baqara, insha Allah za mu tashi daga kan aya ta 105. Ma yawaddu allazina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. Waɗanda suka kafirce daga cikin ahalul kitabi da mushrikai matsafa ba sa so a saukar da wani alheri gare ku daga wajen Ubangijinku. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Kuma Allah yana keɓe wanda ya yi nufi da rahamarsa. Wallahu zul fadlil azim, kuma Allah mai falala ne mai girma. Wannan aya tana nuna mana cewa da ahalul kitabi da mushrikai gaba ɗayansu dai kafirai ne. Domin Allah ya ce ma yawaddu allazina kafaru, ya ce min ahalil kitabi walal mushrikina. Ashe hatta ahalul kitabi su ma kafirai ne. Kuma Allah ya gama su a kalma guda a cikin wannan aya. Ma yawaddu allazina kafaru, su waye? Min ahalil kitabi walal mushrikina. Don haka babu ko shakka ahalul kitabi su ma kafirai ne. Sannan ayar kuma tana nuna mana cewa da ahalul kitabi da arna gaba ɗaya ba su son mu da alheri. Ma yawaddu allazina kafaru min ahalil kitabi, waɗanda suka kafirce daga cikin ahalul kitabi ba sa so. Ma yawaddu, ba sa so. Walal mushrikina, haka nan kuma arna matsafa su ma ba sa so. An yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukan muku da wani alheri daga wajen Ubangijinku. Ku suwa musulmai ake nufi. Saboda haka da ahalul kitabi da mushrikai ba su ƙauna alheri ya samu musulmi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya tana tabbatar mana gargaɗi ne Allah Maɗaukaki yake wa musulmai, cewa duk inda kafiri yake maƙiyi ne gare shi, don haka mu yi hattara. Domin Allah ya ce, ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Waɗanda suka kafirce cikin ahlul kitabi da matsafa, babu wanda yake son wani alheri ya sauko muku daga wajen Ubangijinku. Wanda baya son alheri ya same ka, kaga ko makiyinka ne ko? Abinda Allah yake tabbatar mana a cikin wannan aya shine kafirai makiya ne ga musulmai. Har ma ku Allah ya mana wata ishara, ya ce min khairin, cewar min khairin ɗin nan wato ya kore samuwar duk wani alheri ko na duniya ko na kiyama. In dai alheri ne, kafiri bai ƙaunar musulmi ya samu. Wa yake wannan magana? Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake faɗan maganar nan da kansa a Suratul Baqara. To ba nan kaɗai ne Allah ya faɗa mana irin wannan magana ba a cikin Qur'ani, wuraren suna da yawa. Misali a Suratu Ala Imran aya ta 118 ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku riki makusanta daga wata jama'a kuma bayan musulmai. Kar ku riki makusanta daga wasu mutane kuma bayan ku ya ku. Bitana su ne makusanta, mashawarci, wanda kake tare da shi a yau da kullum. La ya'lunakum khabalan, ba sa takaita muku barna har idan wato suka samu dama, in ji Allah Maɗaukaki. In sun tashi muku barna ba sa yin ta kaɗan. Waddu ma'anitum, kuma suna fatan abin da duk zai wahal da ku. Abin da duk suke so shine ya zama wahala ga musulmi. Qad badatil baghda'u min afwahihim, kiyayya ta riga ta bayyana daga bakunansu. Wa ma tukfi suduruhum akbar, kuma abin da kirazansu suka ɓoye sun fi girma. Waye a duniyan nan a yau wani musulmi ne zai ce bai san cewa kafirai makiyan musulmai ba ne? Babu wanda zai ce bai sani ba. Harsunansu sun furta, hannayensu sun rubuta, jikinsu sun aikata. Duk inda musulmi yake ya tabbata kafiri makiyinsa ne. Abin da Allah ya faɗa kenan. Qad badatil bagba'u, kiyayyar ta riga ta bayyana tuntuni, kun riga kun sani. Sai Allah ya ce to na ɓoye ya fi wannan, wanda suka ɓoye a zukatansu ya fi wanda ya fito fili wallahi, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qad bayyana lakum al-ayati, haqiqa mun yi muku bayanin ayoyi. Sai ce in kuntum taqiluna, in dai kun zan kuna da hankali, in ji Allah. Ku ji yadda maganar nan take, in fa kuna da hankali ku musulmai, to ya kamata ku san waye masoyinku waye makiyinku. Don haka kada ku riƙi wani makusanci matuƙar ba musulmi ba ne. La tattakhizu bitanatan min dunikum. Aya ce ta suratu Ala Imran, kuma tana kama da wannan aya da muka karanta. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Shi Allah bai shakkan ya faɗi gaskiya. To haka yana faɗa muku abin da zai amfane ku. Inda za ku riƙe maganar Allah to za ku samu riba nan duniya da kuma kiyama. Musulmi nawa ne kake samunsa da sakatare arni? Musulmi nawa ne? Gidan mai musulmi zai gina, ya ɗauko kafiri ya ɗora shi sakatare. Wajen sai da motoci ne ya ɗauko kafiri ko ma kafira ya ɗora ta ita ce sakatariya. Kamfani yake da shi, makaranta ne, kai aboki ma musulmi yana yi kafiri. Allah ya ce kad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qiluna, in fa kuna da hankali to ayoyin nan da muka yi muku bayani sun ishe ku. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4832, yana Sunan Tirmizi hadisi na 2519, Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7341, Al-Mishkat hadisi na 5180, hadisin Abu Sa'id al-Khudri: la tusahib illa mu'mina.
Manzon Allah ya ce kada ka yi aboki da wani face mai imani, kada ka yarda, in ji manzon Allah, a ce wannan abokinka ne kuma arne. In ji manzon Allah ya ce akul wala ya akul ta'amaka illa taqiyin, kuma kar ka yadda wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. Domin wallahi muddin ka ci abinci da shi, makomarku guda ce a kiyama. Ma ahabba almar'u qauman illa hushira ma'ahum, almar'u ma'a man ahabba, ji manzon Allah. Don haka ya kwaɓe mu, wala ya akul ta'amaka illa taqiyyun, kada wani ya ci abinci a tebur ɗaya da kai, wallahi sai mai tsoron Allah. Al'amarin Ubangiji yana da girma, don haka yasa Allah bai bar komai a ɓoye ba, ya fito ya gaya mana a Ƙur'ani, manzonsa ya tabbatar mana a cikin hadisai. Babu abin da aka rufe, jama'ar musulmi, sai dai mu ruɗi kawunanmu. A irin wannan wa'azi a ƙasar nan yanzu ai bai dace ba a ce mutum bai riƙe sakatare arne. To je ka riƙe sakatare arne. Ku duba al-musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallal na 8, shafi na 470, zamanin Sayyiduna Umar. Musamman aka zo aka sami Sayyiduna Umar a Madina, aka ce masa inna hahuna gulaman min ahlil Hira, daga mutanen Hira akwai wani yaro wanda yake da ilimin gaske, yana da ƙarfin ilimi, sai dai kuma ba Yahude ne, arne ne, amma fa yana da ilimi kuma yana da basira, kuma ba a taɓa ganin matashi da ya kai yaron nan ƙarfin hadda ba, ko magana kake da wani yana ɗaukewa. Aka kawo masa shawara, aka ce masa yaron yana da basira, falawita khastahu katiban, ina ma a ce ka riƙe wannan yaro ya zama sakatarenka, ka riƙe shi ya zama sakatarenka, ya zama shi zai riƙa gudanar da al'amura na mulkinka. Sai Umar ya ce qad ittakhadtu idan bitanatan min dunil mu'minin, har ko in zan riƙe sakatare an ne, to ya zan yi da waccan aya ta suratu Ala Imran, in ji Sayyidina Umar, me zan ce wa Allah? Qad ittakhadtu idan bitanatan min dunil mu'minin, ashe kenan yau kuma an waye gari na ɗauki mashawarta makusanta daga kafirai, wanda ko Allah ya kwabe mu ya hana mu. Shine Ibn Kasir, ka duba tafsirin wannan aya a mujalladi na 2 shafi na 63, ya ce fa fi hadha al-asari, kun ga wannan labari na Sayyidina Umar, ma a hazihi al-ayati, ka hada wannan labari da kowaccan aya ta suratul Baqara da kuma ta suratu Ali Imran ɗin nan. Da ko ayan nan ta suratu Ali Imran da Allah ya ce la tattakhizu bitanatan min dunikum, kada ku riki makusanta daga wata kabila, daga wata al'umma koma bayan al'umma ta musulmai. Allah ya ce kada ku riƙi makusanta daga wata jama'a wadda ba ta musulmai ba. Sai Ibnu Kasir ya ce to ka ɗauko ta ka haɗa ta da wannan labarin na Sayyidina Umar, kada kuma ku manta matsayin Sayyidina Umar a cikin sahabban manzon Allah. In ji Ibnu Kasir. Ibnu Kasir da ke faɗin wannan magana shekararsa 652 da mutuwa yau. Maganar dai duk ba ta yau, duk ta dace. Inda laifi to mun ɗauko mun faɗa ko? Ya ce ka ɗauko waccan aya, ka ɗauko maganar kuma Sayyiduna Umar. Ya ce in ka haɗa su dalilin ka samu dalili a musulunci ala anna ahla zimma la yajuzu isti'maluhum fil kitaba. Yana gwada cewa duk mutumin da yake kafiri ne haramun ne ɗaukansa sakatare. Ka ɗauke shi sakatare allati fi hasbi talatun alal muslimina, wanda aikin sakatare kuwa wata dama ce ake ba ma kafiri ya gano sirrin musulmai. To duk abin da kuke gudanarwa a hannunsa yake, duk abin da kuke yi a hannunsa yake. Ibn Kasir ya ce wa itla'un ala dawakhil umurihim, ka ɗauko kafiri ka saka shi yana leƙa asirinka kai da kanka.
Kai ka san irin ta'adin da zai ma? Baka sani ba. Wa ya sani? Allah. Shi ku Allah ya ce la ya'lunakum khabala. Kafiran nan in sun tashi muku ta'adi, wallahi ba sa takaita shi. Waddu ma anitum, kuma su burin su, rayuwarsu ba dare ba rana, fatan su duk abin da zai wahal da musulmi, ba sa fatan alheri ga musulmi. Don haka Allah ya faɗa: ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Komai kankantan alheri kafiri bai son sa ga musulmi, inji Allah. Ko mu tsallake wannan aya a tafsirin mu saboda tana da zafi? Ta ya kamata mu tsallaka.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Shi Allah rama bai yadda mu tsallake tafsirin ba, ya sake maimaita aya. Mutum nawa ne yake riƙon kafiri a matsayin makusancinsa? Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ibn Kasir ya ce wa tila'un ala dawakhil umurihim allati yukhsha an yafshuha ila al-a'da'i. Kaga sirrin kunnan, abinda ake tsoro, ake ji muku tsoro shine za su riƙa ɗiban sirrin ku suna kaiwa makiyanku. Kuma jazaman haka ne wallahi, ku ne ba ku sani ba. Don Allah ku tambayi duk inda aka yi rigimar addini ku sha labari. Mutanen da suka riƙe kafirai a matsayin sakatarorinsu, ku tambayi labarinsu don Allah, wani irin ta'adi suka yi musu, saboda sun riga sun san sirrinsu. Bare kuma musulmin da zai ɗauko kafira ya aje gida, ita ma za ta reni ‘ya'yansa. Iyaka ya haifi ‘ya'yan, amma tarbiyyan kam na kafirai ne. Kai jama'a, in ka duba Fathul Bari, littafin Ibn Hajar, sharhan Sahihul Bukhari, a mujallar na 13, shafi na 186, Zaid bin Sabit, sahabin manzon Allah. Labarin Zaid bin Sabit. A lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya zo Madina, yana zuwa garin Madina sai ya ga lallai akwai buƙatar ya samu sakatare, saboda alƙawura, yarjejeniya, rubuce-rubuce tsakaninsa da ƙasashen duniya, musamman Yahudawa, saboda akwai Yahudawa a garin Madina. Akwai Yahudawa a garin Madina, wanda ko annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya rubuta yarjejeniya na zaman lafiya tsakaninsa da su. Lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya dawo Madina, musulunci ya fara ƙarfi. A wannan lokaci musulunci ya fara yin ƙarfi, yana kafa gwamnatinsa shi kansa. Kun ga lokacin ake buƙatan a samu sakatare. Sai manzon Allah ya gaya masahabbansa ya ce, to fa ina buƙatan sakatare wanda zai riƙa min rubuce-rubuce, amma ku ji da kyau, ba na buƙatan sakataren nan ya zama kafiri, in ji annabi Muhammad. Ina son sakataren ya zan yana cikin musulmai, kai ba ma kowa ba a musulmai, sai yaro matashi kuma wanda aka tabbatar yana da ƙarfin haddan Qur'ani. Gashi kaga ma sai mai addini, in ji manzon Allah. Sahabbai suka ce to aiki ya samu. Mutanen Madina aka yi ta bincike cikin matasa musulmai wa za a samu mai ƙarfin hadda, mai addini, wanda zai zama sakataren annabi Muhammad. Har dai aka samo Zaidu bin Sabit, Allah shi kara masa yarda. Zaidun yake ba da labari lokacin yana saurayi, yake utiya biyan nabi, aka zo da ni gaban annabi sallallahu alaihi wasallam maqdamihil Madina, lokacin annabi bai daɗe da isowa garin Madina ba. Da aka kawo ni sai aka cewa annabi, Haza min banin Najjar, ya Rasulullah, kaga wannan yaro da kace kana bukatan sakatare, to fa mun sama maka. Wannan yaro musulmi ne, kuma ɗan garin nan ne, ɗan garin Madina, sannan ma yana kabilar Banun Najjar. Banun Najjar kuwa kawunan manzon Allah ne, kawunan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce to ina sashin tarbiyya da ƙarfin hadda? Suka ce to wa qad qara'a 17 suratan, mun dai tabbatar ya haddace surori 17 kafin ma ƙauranka ka dawo garin nan. Dogayen surori guda 17 yana da su aka. To an gaya wa manzon Allah, sai manzon Allah kuma ya kira shi interview. Ba dai an ce kana da ƙarfin hadda ba, karanta abin da ka iya mu ji. Ku ji yadda fa annabi ke yi kafin ya zaɓi sakatare. Kai aikawa kake a nemo maka anniya. O ya ce faƙara'atu alaihi, na ko karantawa manzon Allah, fa a ajabahu, ina karantawa manzon Allah sai na ga fuskarsa tana murmushi, yana jin daɗin karatu, yana sha'awata. Sai da na gama karatu manzon Allah ya ce na zaɓe ka kai a sakatare na. Tuni ashe ana interview, ba turawa suka kawo mana ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu darasi mu gane, wanda za ka ja shi a jiki ka ɗora masa hakkin dukiyanka ya kamata ya zamanto yana da siffofi na mai riƙon amana. Yaushe ko kafiri yake da siko na siffa ta amana? Mutumin da ya cuci Allah bare kai, mahaliccinsa ya butulce masa bare kai. Ana gama karatun sai annabi ya ce to ta'allam kitabata yahudin, abu na farko da nake so da kai, je ka koyi yadda ake rubutu a yahudanci, ina so ka koyi yaren Yahudawa, yadda ma ake rubutu da karatu da yahudanci. Fa inni ma aminuhum ala kitabi, manzon Allah yake abin da yasa zuwa na garin nan ban yadda in kirawo wani ba Yahude ya zama sakatare na ba, saboda ban amince da addinin su ba, don haka ban amince musu cewa ba za su ha'ince ni ba. Ina son ka je ka koyi yadda ake rubutu da suryaniya, yadda ake karatu. To kun san zaɓo shi aka yi cikin garin Madina, ba haka kurum aka kawo shi ba, sai da aka zaɓa Zaid bin Sabit. Kwakwalwarsa tana da ƙarfin gaske, da bakinsa ya faɗa ya ce fa fa'altu, na shiga gari na nemi malaman Yahudawa muka yi jinga, tsadar da za a biya su duk na yi. Ya ce fama mabali nisfu shaharin, wata rabin wata, kwana 14 bai wuce ba, hatta haziktahu, sai da aka waye gari babu ba Yahudan da ya fi ni sanin yadda ake rubutu a Suryaniya da kuma yadda ake karatu a kwana 14, saboda ƙarfin hadda da kuma basirarsa da kuma himmarsa da kwatanta wanda zai yi ma aiki. Sai ka ce wai ai babu masu amana ne a musulmai yanzu. To don me ba za ka yi tarbiyyan a samu masu amanan ba? Ai babu masu ilimi ne. To don me ba za ka taimaka a samu masu ilimin ba cikin musulmai? Duk ƙarya ne. Almar'u ma'a man ahabba, in ji manzon Allah, mutum yana tare da wanda yake so. Tunda kana sha'awan kafiri a duniya, in ka zo tun ƙarfe 6 kuna tare, ba ku rabuwa sai yamma ko? To ka san ko zai yi wuya ku tashi a kiyama ku rabu, sai da dalili mai ƙarfi. Sai ka ba da dalili mai ƙarfi. Wallahi gaskiya ne. Zaid bin Thabit ya ce hatta haziktuhu, sai da aka waye gari gaba ɗaya na haddace, na iya rubutun. Fa kuntu aktubu lahu ilaihim, sai na zanni nake rubuta musu takardu zuwa gare shi, ga Yahudawa. Wa idza katabu ilaihi, in sun rubutu sun aiko matakarda, qara'tu lahu, sai in karanta mai. Zaid bin Sabit ya zama sakataren Annabi Muhammad. A wata riwaya ya ce lokacin da Annabi aka kawo shi Zaidu gabansa, sai manzon Allah ya ce masa inni aktubu ila qaumin, ina son in riƙa rubuta takardu da sauransu zuwa ga mutane da yawa, al'ummomi daban-daban. To idan ko na ɗauki sakatare daga wani wanda ke ba addinin mu ɗaya ba, fa akhafu an Yuridu alayya yazidu alayya aw an yanqusu, ina tsoron sakataren da zan ɗauka ɗin nan kada ya zan ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu wanda ni na nufi. To wannan yasa nake son in ɗauka daga cikin musulmai. Fa ta'allami suryaniya, ka je ka koyi wannan yare. A wacce riwaya yake fa ta'allamtuha fi 17 yawman, sai na koya a kwana 17. Kar ku yi tamanin zuwa yau babu irin mutanen da suke da ƙarfin ƙwaƙwalwa kamar tashi, akwai su. Yadda halittar take da dai haka nan take har yanzu, duk da shike albarkar rayuwarsu ta bambanta da tamu. Amma har yanzu da za ka zaɓo matasa musulmai ka ba da kuɗi ka taimaka ka yi sponsorin karatunsu, sai ka yi mamaki masu ilimin da za a samu. Da za ka ce wai ba masu amana cikin musulmai, ƙarya ne, ƙwarya ta bi ƙwarya. Duk wanda yake babu masu amana a musulmi shine ba shi da amana. Bai yiwuwa a ce mutane musulmai duk sun lalace, bai yiwuwa. Abdullahi bin Abbas yake ba da labarin Zaid bin Sabit. Idan ana maganan Zaid bin Sabit, Abdullahi bin Abbas ku duba matsayinsa a sahabban manzon Allah ta ƙarfin ilimi. Amma da zaran an kawo sunan Zaid bin Sabit, da zaran an faɗa Abdullahi bin Abbas fa, wanda annabi sau biyu yake masa addu'a Allah ka bashi fahimtar Qur'ani sau biyu. Don haka duk sahabban manzon Allah ba mai sanin Qur'ani irin Abdullahi bin Abbas. Amma wallahi ko karatu yake, in aka kira sunan Zaid bin Sabit sai ce tab min ar-rasikhina fil ilmi. Kaji waɗanda suka yi zurfi a ilimi daga sahabban manzon Allah. Ashe annabi in zai zaɓi wani makusanci yakan dubi mai ƙarfin addini. To kai ka rarumo arne ka aje akan dukiyarka, sannan kuma ka ce ba za a ha'ince ka ba. In kana nema a sahabban annabi wanda ya fi ilimin alƙalanci, sai a ce ma sai Zaidu bin Sabit. Me yasa ya fi kowa ilimin alƙalanci? Saboda ya zama sakataren manzon Allah. Duk wata rigima da za a yi an zo gaba annabi shi ke rubuta ta. Duk wani hukunci da za a yi shi ke rubutawa. Wal qira'a, sannan Qur'anin kansa in ana batun tarihin Qur'ani bai yiwuwa ka rubuta tarihin Qur'ani baka kawo sunan Zaidu ba, domin sakataren Annabi Muhammad ɗin nan Zaidu bin Sabit shi ya rubuta Qur'anin nan zamanin Sayyidina Abubakar. Lokacin da sahabbai suka ga lokaci ya kai da za a rubuta Qur'ani wuri guda, wa ya kamata a kirawo ya rubuta Qur'ani? Aka ce ai babu kowa banda sakataren manzon Allah. Annabi ya yi sakatarori mutum 49, amma cikinsu babu kamar Zaidu. Zaidu ɗin nan shi ya rubuta Qur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa yadda kake karanta wannan. Zaidu bin Sabit shi ya rubuta. In ana batun rabon gado, ka san ilimin rabon gado yana da wahala, ba a neman kowa sai Zaidu bin Sabit. Kai in ana neman fatawar da manzon Allah ya da bakinsa, fatawa wace fatawa annabi ya bayar akan hukuncin kaza da kaza, sai a ce ku je gurin Zaidu. Wannan yana gwada muku mutumin da ya dace in zaka zaɓa sakatare irin siffar da ya kamata a ce yana da shi. Duba al-Isaba labari na 2875 da Usdul Gaba labari na 1823, labarin Zaid bin Sabit sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, kuna da jin sunansa in ma ba ku san shi ba, yana cikin manyan malaman Saudiya, bai jima da mutuwa ba. A nasa tafsirin da ya zo wannan ayan ta suratul Baqara wadda muke kai, ma yawaddu alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai min ahlil kitabi, ya kama daga Ahlul kitabi Yahudawa da Kirista, walal mushrikina arna duka, babu wanda yake so in ji Allah an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wani alheri ya sako gare ku ku musulmai. In dai arne ne baya ƙauna. Ibn Usaymin da ya kawo wannan ayan sai ya ce innahu yahrumu alal muslimina, don haka haram ne ga musulmai. Don Allah ka duba tafsirin nasa mujalladi na farko shafi na 342.
Littafin tafsiri na Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce innahu yahrumu 'ala al-muslimin, don haka ya zama haramun ga musulmai an yuwallu hadhihi ha'ula'i al-kufara ayya qiyadatin, haramun ne musulmai su jibinta wa kafiran nan kowane irin shugabanci, haramun ne. Anya ba za mu tsallaka ayan nan ba? Abin yana da zafi. Ya harumu alal muslimina an yuwallu ha'ula'il kuffari ayya qiyada. Wallahi maganar ba tawo bace, ku nemi littafin nan. Duk maganar da na faɗa in na ce dubi littafi kaza da shafi kaza, kafin ka yi shakka ka je ka duba. Li'annahu ma damu la ya ce abin da yasa nace haramun ne musulmi ya danka wa kafiri shugabanci, abin da yasa na faɗa, ya ce to Allah ne ya faɗa, ma ya waddu, menene waddu? Ma yuhibbu. Allah ya ce kafirai ba sa son wani alheri ya samu a gunku. Sai ce to in ku Allah zai ce kafiri bai son mu da alheri, Allah mahalicci mu shi ya faɗa mana, mun yadda ko duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Idan ku har ya tabbata kafirai ba su son mu da alheri, falan yaquduna li ayyi khairin, in ku muka zaɓe su kan wani aiki, wani muƙami, wani shugabanci, ba za su kai mu ga alherin ba. Don Allah ya ce ba su son mu da alheri mahama kana al'amru. ولهذا يحرم أن يجعل لهم سلطة, don haka haramun ne a ba su iko alal muslimina. In dai kana da hali, kar ka yadda da hannunka ya zama kafiri ya samu iko akan musulmi. Inda hali, la fi takhtitin, ta wajen tsarawa ne, wala fi nizamin, ko ta wajen misali zanawa ne, ko ta tsarawa, wala fi ayi shay'in, kai ko ta komai. Bal yajibu an yakunu tahta imratil muslimi, duk yadda za a yi kai ƙoƙari kaga cewa suna kasa da musulmi, ba su ake sama ba. Kar ka yadda. Wa tahta tadbirihim ma amkana, yanzu suna ƙarƙashin shirin musulmi duk inda za a iya. Yace to akwai halin da ake kaiwa wanda dole sai an yi cuɗanya da su. Ko idan sta'anna bihim, to in ko har zai kai ga dole sai mun nemi taimakon su muna cuɗanya da su, to ya zama dai tunaninmu shine abin nan da Allah ya faɗa, ba su ƙaunan mu. Wannan tunanin ya zauna a kwakwalwar mu, ba muna cuɗanya ba, to wannan fa tunani ya zauna a cikin hankalinmu cewa ba su ƙaunan mu. Ko da taimako za mu je nema gurin su, fa inna ma nasta'inu bihim li idraki masalihina, muna neman taimakon su ne abin da zai zan ya gyara ya kawo maslaha ma rayuwar mu. Wa hum tahta sultatina, ya zamanto dai su din suna ƙarƙashin ikon mu ala kulli hali. Li'annahum, ya ce don ku su kafirai, law istata'u, da za su iya an yamna'u alqatra, da za su iya hana ruwan sama ga musulmi, wa yanbu al'ardi, kuma da kafirai za su iya hana ruwa ya ɓuɓɓugo ta ƙarƙashin ƙasa a ƙasan musulmi, ya ce la fa'alu, wallahi da kafirai sun yi. Inda hali kafiri zai hana a yi muku ruwan sama, ji Muhammad bin Salih al-Usaimin. Me yasa ya faɗa? Don Allah ya ce min khairin, komi ƙanƙantan alheri arne bai son ka da shi. Ko dai ka yarda da annan ko ka yarda da maganar Allah. In ku ka yarda da maganar Allah to dole ka ɗauka. Ma yawaddu allazina kafaru wal min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. In ma baka yarda da fassara ta baka nemi fassaran Hausa. Me ake nufi? Min khairin min rabbikum, komi kankantan alheri kafiri bai son ka da shi. Yace idan don haka fa yajibu alaina alhazara, wajibi ne mu yi hattara min mukhattatatihim, irin tsare-tsaren da suke yi na cutar da musulunci, wa an nakuna da'iman ala su'i zannin bihim, kuma wajibi ne duk inda musulmi yake zama yana da tunani mara kyau game da kafiri, kada ya zama yana kyautata tunani da kafiri. Shi yasa duk sa'ilin da kafiri ya samu dama sai ka ga musulmi yana nadama, saboda ka daɗe kana masa tunani mai kyau, ai ba zai iya yi ma ha'inci ba, ba zai iya maka kaza ba, abin da ko tuni Allah ya faɗa ma a Qur'ani ya ja hankalinka sai ka ce a duk bai faruwa. Yace wajibi ne kar ka kyautata zato ma kafiri, Wajibi ne komai kyan halinsa ya zama kana masa mummunan tunani cewa zai iya yin abin da duk baka tamani. Kaga in kana da wannan, to kenan ko da gaba ya ta san masharrinsa, dama kana da shiri. Yace in kuwa ka kyautata zato gare shi, ya ce li anna ihsanu dhanni bihim fi ghairi mahallihi, to ka aika ka aje kyautata zato a wurin da bai dace ba. Don Allah shi ya faɗa, kuma kai musulmi ne, ka ko yadda da Qur'ani, ko ka yadda da Qur'ani, sannan manzon Allah ya faɗa, sai ka zaɓa, ko dai ka ɗauki na Allah ko ka ɗauki tunaninka. Wai mai Allah ya faɗa gaba, don kar ma ku ɗauka maganar ba da gaske ake ba. Ha antum ula'i tuhibbunahum.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
To waɗancan ayoyin in kaga kana gardamin fassarar su, wannan kuma ya za a yi? Ha antum ula'i tuhibbunahum, ku waɗannan musulman ku fa kuke son su, wala yuhibbunakum, su ko ba su son ku. Ya za ka yi da wannan? Ku ke son su, su ko ba su son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kuna imani da littafi duka, kun yadda da Taura, Injil, Zabur, Qur'an, don haka ba ku bambanta, kun yadda da Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Muhammad, kun yadda da kowa, kun yadda da Allah. Kaga ku ya kamata ma a suranta da mutane da ke son zaman lafiya. Wa idza laqukum, in sun haɗu da ku, qalu amana, su ce muku ai mu ma mun yi imani. Wa idza kalau, in sun keɓe, abbu alaikumul anamina min alghaiz, wallahi cizon yatsu suke saboda takaicin ku. Duk inda kafiri ya keɓe yana ciza yatsansa yana takaicin alherin da ya samu musulmi. Allah ya ce kul mutu bi ghaizikum, ka ce ku mutu da takaicin ku, inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da ke cikin kiraza. Me ya ce gaba?
إن تمسككم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun, in abu mai kyau ya same ku, tasu'uhum, yana bata musu rai, in ji Allah maɗaukaki. Wa in tusibkum sayyi'atun, in kuwa mummuna abu ya same ku, yafrahu biha, sai su murna. Da sun ji bala'i ya auka wa musulmai su ta farin ciki, amma alheri in ya samu musulmai ba sa so. Wa in tasbiru, inda za ku yi haƙuri, wa tattaku, ku kiyaye Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kullan da suke yi ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, Allah mai kewaye abin da suke aikatawa ne. Jama'a, a antum a'lamu amillah? Da ku da Allah waye fi sani? Da ku da Allah waye fi sanin alheri? Da ku kuka san, ku kun san yanzu iyakan ilimin ka, ka san yau da jiya, shi ko Allah ya san gobe. Allahn da ya halicce ka, ya halicci duniya, ya san farkonta har ƙarshen ta, ya ce ma waɗannan ba masoyanka ba ne. Sai ka ce a'a, masoyana ne. To ko lamarin hijabi bai isa ku gane maƙiyanmu ba ne? Hijabi kurum, ka ɗauki darasi guda na musulunci shine darasin hijabi. Akan hijabi kaɗai duk inda musulmi yake a duniya ya san kafiri bai ƙaunarsa. Ƙasa nawa ne a duniya suka rattaba hannu suka yi doka hijabi haramun ne a ƙasan? Baka da labari? Ƙasa ce gaba ɗayanta za ta yi doka haramun ne a ga wani ya ɗora hijabi, ko da irin hijabin nan na ƙarya waɗanda 'yan boko ke ɗorawa, irin 'yan jami'a a ɗauko a ɗan ɗora a kai kana hangen wuya, ko irin wannan wallahi a ƙasashen haramun ne. Ba ma hijabin da ya kai ƙasa ba, ba ku taɓa ji ba. Kuma fa suke cewa akwai ‘yanci, ko ɗan adam yana da ‘yanci. To wa ina ‘yancin ɗan adam ɗin yake? In ko gaskiya ne suna da awar ɗan adam yana da ‘yanci, ai ya kamata a bar musulmi yayi ‘yancinsa ko? Sannan abin da musulmin nan yake ba takalan wani ba ne, rufa kansa fa yayi, bai son wani ya ga wani sashi na jikinsa.
Wai ya aka ce ba a yarda ba sai ya yi tsiraici kowa ya hanga. Akan wannan an yi doka ƙasashen duniya da yawa. Babu mamaki ba ku taɓa ji ba, abin na tun daga nesa yana aukuwa fa zuwa yake. Tun kuna ai ƙarya ne ba zai faru ba, yanzu gashi abin ya fara isowa. Jita-jitan ai nan gaba ma za a hana auren mata huɗu a ƙasar nan. To daga wannan jita-jitan ku tsaya kuna ai ba zai faru ba kaza, wallahi wata rana sai ka ji abin ya je gaban 'yan majalisa. Yanzu ana shirya doka ba mai sake auren mata fiye da ɗaya. Kai kana tunanin eh ai za a ƙayyade iyali, baka san abin da suke targeting shine faɗa da karantarwar Annabi Muhammad. Duk inda duniya ta kai ga zama lafiya, wallahi kafiri tunaninsa musulmi kar ya zauna lafiya. Kwanan nan na ga wani abin da kafirai suka shirya mara kyau, ga wanda ke so wallahi zan nuna maka. Ai kun sani an yi ƙoƙarin a yi gasan kyau a ƙasar nan wanda ya kawo tashin hankali, aka ɗauke wannan gasa. To ƙarshenta sai suka ɗinka wa matan, mata ka san irin kayan da suke sawa na tsiraicin nan, wanda daga rigan mama shikenan sai fan ko? Da shi suke irin wannan gasan kyau ne ko me ake cewa ko fashion. To irin wannan kayan sai aka ɗinka, jikin kayan aka rubuta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Suka rubuta shine uniform ɗin wannan karuwan da take contest ɗin. Tunda mu ba mu ƙauna, wato ba mu ƙaunar wannan tsiraici, muna buƙatan hijabi, to uniform ɗin da aka yi wannan bari a yi da kalmar shahada. Shin wannan takalan mu suke ko ko a'a? Yanzu waɗanda ke wannan su ne maƙaunatanmu? Abinda Allah ya faɗa kuna musantawa. Allah shi sa mu gane. Min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Ka san akwai musulmin da yake da rauni, yana ganin in ba a yi da kafiri ba ba za a zauna lafiya ba. Ƙarya yake. Wa yake riƙe da alheri? Falala baki ɗaya a hannun Allah take. Ka ƙyale batun cewa Bush ya yi ƙarfi, Amurka na da ƙarfi, Rasha ai an ya ce wallahi alheri bai hannun kafiri, yana hannun Allah. Kuma ya tasu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓe wanda ya nufi ya bashi rahamarsa. Barazana ce wanda kafirai ƴan uwansu sun gane su kansu cewa barazana ce, ba su da komi. Wallahi banda Allah ba wanda ya mallaki alheri. Allah kaɗai shi ya mallaki komai, don haka kar ka yi tunanin kafiri zai iya baka ko ya hana ka. Ka bar wa Allah al'amarinsa. Kar mu manta hadisin Hanzala wanda yake Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2043. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa'alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani da duniya za ta haɗu akan cewa za ta taimaka maka da wani abu. Annabi ya ce wallahi duniyan nan ba za ta iya taimakonka da komai ba sai abin da tuntuni Allah ya rubuta za ka samu. Duniya ta haɗu akan za ta taimaka ma da wani alheri, manzon Allah ya ce wallahi ba ta iya taimaka ma da wani abu saɓanin wanda tuntuni Allah ya rubuta za ka samu, kuma ko da ba su haɗu ba sai ka samu. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, kuma da duniyar za ta haɗu akan ta cutar da kai, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Duniyar ba za ta iya cutar da kai da komai ba face abu ne wanda tuni Allah ya rubuta zai same ka. Allah ya riga ya gama komi, duk abin da zai samu dan adam an rubuce, abin da zai same shi na alheri yana rubuce, wanda zai same shi na sharri yana rubuce. Don haka kar ka yi tunanin akwai wani alherin da za ka iya samu a duniya ta hannun kafiri wanda baka samun shi a hannun musulmi. Mu gyara tunaninmu don Allah. Mu tsallaka aya mu je ta gaba Alaramma. Ma nan sak min ayatin.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, babu wata aya da za mu ɗauke hukuncinta, aw nunsiha ko mu jinkirta saukan hukuncin, na'ti bi khairin min hafa ce mun kawo wadda tafi wannan alheri, aw misliha ko kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe baka sani ba Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta'lam, ashe baka sani ba anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, mulki na sama da ƙasa duk nashi ne, ikon sama da ikon ƙasa mallakan Allah ne. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, ku kuwa musulmai ba ku da wani majibinci koma bayan Allah, wala nasirin ko mai taimaka muku. Kun ga waɗannan ayoyi guda biyu suna tabbatar mana da cewa Allah yakan shafe wata aya kuma yakan jinkirta saukan wata aya. To wannan aya da kuke jinta ita ma tana misilta mana ƙiyayyar Yahudawa. Wato su Yahudawa tun farkon musulunci binsa suke yi sau da ƙafa suna cin sawunsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da su, shi yasa musamman aka ware suratul Baqara domin su. Ya yi fama da wato sharri irin na Yahudu da ƙiyayyansu, suna bin duk wani abin da ya zama na karantarwar musulunci sai suna ƙoƙarin su warware shi, su jefa rikita-rikita a ciki don su dagula hankalin jahili, wato su sa shi ya yi ridda. Tunda su sun ƙi musulunta, wannan yana cikin abubuwan da suke yi na sukan musulunci. Sai suka ce a'a, yaya za a ce ƙur'anin da ake saukarwa Muhammadu akan shafe wani hukunci bayan da an saukar daga baya kuma a shafe? A'a, shi Allah da ya saukar ina ce ya san jiya, ya san yau, ya san gobe. To don me ba zai saukar da abin da har abada ba za a ɗauke ba, kuma sai ya saukar da wani abu bayan an kwan biyu sai ya ce ya share, an canza wannan hukunci da wani? Anya ku kuna tunanin musulunci nan gaskiya ne kuwa? Kaga sun samu wata gaba ko da za a jefa shubuha a cikin tunanin musulmi. Shine Allah ya saukar da wannan aya don martani gare su, wanda har zuwa yau ba su baccin sawun musulunci ba. Komai daɗewa kana ganin littafi na fitowa, bayan wani lokaci sai kaga wani littafi ya fito, wani kafiri ya rubuta yana sukan musulunci ta wannan gefe, sai hankali ya kwanta, cin sai ka ji wani kafiri ya rubuta. Wannan ya gwada muku abin da Allah ya faɗa tun daga farkon musulunci har zuwa ƙarshen duniya, kafiri bai ƙaunarsa. Dan ba a yi ba yanzu, kar ka yi tamanin ba za a yi ba, sa ido. Kana ganin kamar yanzu ana zaman lafiya ko? Can wani lokaci ka ji sun fito da wata katuwar rigima. Duk inda ka ji rigima ta bayyana a duniya, ka tabbata wallahi musulmi ba shi ya jawo ta ba, takalarsa aka yi, musulmi bayi da tsokana. To nan da nan sai a ɗauko su a rubuta littafi ana sukan musulunci ta wannan sashi, a soke shi ta wannan tsari, suna sukan musulunci ta wannan gefen a zamanin manzon Allah. Suka ce kai akwai shakka. To ire-iren wannan aya suna da yawa. Misali a suratul Furqan suka ce wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alquran.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirce suka ce laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida, waya za a ce ba a saukar masa da littafin rana ɗaya ba? Kaga nan ma sun samu wata gaba dan za a jefa shubuha rikita rikita a tunanin jahili. A Muhammadu a shekara 23 aka saukar masa da Qur'ani, to yaya ake saukarwa kaɗan kaɗan? Me ya hana saukar rana ɗaya? Ku lura da kyau, a Taura lokaci ɗaya Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa alaihi salam, amma rubuta a Taura kafin a halicci Annabi Adam da shekara 40. Kun ga kenan ma tuntuni a Taura na can a rubuce a wajen Allah. Don haka lokacin da Allah ya tashi bayan Annabi Musa a Taura ya bashi gaba ɗaya, Annabi Musa da ya ƙaurace wa banu Isra'ila ya tafi kan dutsen Tur ya gana da Allah ya kwana 40, abin da ya kai shi kenan ya karɓo wannan saƙo. Annabi Isa alaihi salam shi ma an bashi Injil lokaci guda, sai suka ce a to shi Qur'ani kuma sai ya zo nashi da tsari daban, shekara 23 ɗan kaɗan kaɗan kaɗan. Anya da gaskiya me ya hana a saukar lokaci ɗaya? Shine Allah ya ce musu abin da kafirai suke faɗa kenan. Kazalika Allah ya ce to haka muka yi nufi mu saukar ma da Qur'ani kaɗan kaɗan. Me yasa? Ga hikima, linusabbita bihi fuqadaka, saboda mu ƙarfafa zuciyarka da saukan Qur'ani. Domin idan Allah yana saukar da shi kaɗan kaɗan kaɗan, yana shiga zuciya, yana natsuwa tare da darasin da aiki, littafin zai fi zama a zuciya akan a ce lokaci guda aka saukar. Warattalnahu tartila, kuma mun jera saukansa jeri, wato mun jera saukansa da kaɗan da kaɗan har aka kammala shi. Wala ya'tunaka bi masalin.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Wala ya'tunaka bi masalin, ba za su kawo maka wani misali ba, illa ji'naka bil haqqi, face mun je maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, da kuma fassara da tafi wannan abin da suka gaya maka. Yanzu kaga abin da Allah ya faɗa ai sai kama hankalin ko a ce yau an baka littafi kamar girman Qur'ani na a ce an baka shi yau, ana son ka haddace shi ka fara aiki da shi daga yau, kaga aiki ya same ka. To sai zama ana saukar da shi, ana kiyaye rayuwarka, ana kiyaye rayuwarka tun daga rauninka, ana baka abin da zaka iya yi lokacin da imaninka yake da rauni, ana kiwatan ɗabi'arka har dai aka kawo abin da an tabbata ka ƙosa, sannan aka ce ka yi shi. Kaga musulunci sai ya zama ya karɓu a wajen Larabawa. Don haka yasa ba irin abin da Turawa ba su yi ba su ga cewa sun mai da Larabawa sun zama kafirai, abin ya gagara. Ba zai yiwu ba. Annabi kafin ya mutu ya ce ya isa shaitanu, shaiɗan shi kansa sai da ya ɗebe tsammani za a sake bautansa a Arabian Peninsula, in ji manzon Allah. Kafin annabi ya mutu ya ce sai da shaiɗan ya ɗebe tsammani, shaiɗan ya fidda tsammani har tashin kiyama kafirci bai shiga garin Madina. Jama'a ku lura da wannan, ba zai yiwu ba, saboda irin tsarin tarbiyyan karantarwa na manzon Allah. Ba lokaci ɗaya aka saukar da Ƙur'anin ba, a hankali da kaɗan da kaɗan yana bin jikin sahabbai, ana horon su, ana musu tarbiyya. Aya ta sauka, ana wannan aya daga baya a canza hukuncin a kawo da tafi wannan ƙarfi, da haka nan da haka nan har dai suka ƙosa. Yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratul Isra'i ya ce wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, Allah ya ce da gaskiya muka saukar da shi, wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiyan ya sauko. Da gaskiyan muka saukar da shi Qur'ani, kuma abin da ya kawo shi kenan. Wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba ya kai Muhammad, illa mubashiran wa nadhira, face ka zama albishir da kuma gargaɗi. Wa Qur'anan, shi wannan abin karatu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa Qur'anan, shi wannan abin karatun Qur'ani, faraqnahu, mun rarraba saukansa. Mun rarraba shi, mun karkasa shi daki daki, li taqra'ahu 'ala nasi, saboda ka riƙa karantawa mutane, ala muksin, a bisa jinkiri, a hankali kaɗan kaɗan kana koyawa mutane. Shi yasa ba mu saukar da shi lokaci guda ba. Wa nazzalnahu tanzila, muka dinga sassaukar da shi sassaukarwa kaɗan kaɗan har dai aka cika. Sai Allah ya ce a hau qul aminu bihi aw la tu'minu.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu, ka gaya musu ko ku yi imani da shi ko kar ku yi imani da shi duk ɗaya. Allah da ya saukar da rahamarsa, kuma mu za mu yi imani da shi da ikon Allah. Yana da kyau ku sani babu shakka musulunci ɗin nan Ya sauka da hikimar Allah da kuma wani irin tsari na daban wanda sauran addinai ba su zo da shi ba. Allah ya saukar da shi da wata hikima da wani irin tsari. Wannan tsarin da Allah ya saukar da musulunci da shi, wallahi shi ya hana kafirai su ci nasara a kansa, saboda Allah ya tsara masa wasu matakai ne na musamman. Domin haka yasa musulunci yake saukowa yau a ce musulmai su yi wannan, gobe a hana, jibi a canza hukunci. Sai Yahudawa suka ce, ah, to ya za a yi haka kuwa? Ai bai kamata a ce tunda Allah ya san abin da zai auku ga ɗan adam nan gaba a tun ana caccanza hukunci ba, a saukar da hukunci guda mana. In ba ku misali da giya. Ita giya ta samu ayoyi guda uku, kashi uku saukan, ta samu matakai uku wato wajen hukuncinta, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya faɗa. Ka duba Manahilul Irfan, littafin Az-Zarqani, juz'i na farko shafi na 101, da ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar da yake cikin Al-Musnad Tayalisi. Abdullahi bin Umar yake nazalat fil khamri salasu ayatin, ayoyi kashi uku suka sauko dangane da hukuncin giya. Wato ita giya ba rana ɗaya Allah ya haramta ta ba, a hankali a hankali sai da ta samu matakai uku kafin na aka haramta ta. Fa awwalu shay'in, abu na farko da Allah ya saukar game da giya ita ce aya ta suratul Baqara, aya ta 219, yas'alunaka anil khamri.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Yas'alunaka anil khamri wal maisir, Allah ya ce suna tambayan ka game da hukuncin giya da caca. A farkon musulunci kenan, lokacin imanin sahabbai yana da ɗan rauni. To da sai sahabban su zo su ce, to ya Rasulullah, ina hukuncin kaza? Allah bai ce kar ku yi komai ba, amma saboda su suna da shauki, suna da sha'awar su san me ya kamata su yi, me ya kamata kar su yi. Sai ce, ya Rasulullah, ina hukuncin kaza? Ya Rasulullah, ina hukuncin kaza? Ranar suka zo ga manzon Allah suka ce, ina hukuncin giya da caca? Sai dai ana sha gidan kowa da shi. To a farkon musulunci Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wa mutum yayi aiki da tunaninsa. Farkon musulunci duk abin da tunaninka ya baka cewa bayi da kyau, to bayi da kyau a wajen Allah. Abin da tunaninka ya baka yana da kyau, to je ka yi. Kaga musulunci ya tafi kenan tare da tarbiyya da kuma tsari irin na rayuwa na ɗan adam. Ka ce yas'alunaka anil khamri wal maisiri, sai Allah yake to ka ba su amsa, ka ce musu fihi ma ismun kabirun, ku je ku yi tunani. Giya da caca dai ciki akwai laifi mai yawa, wa manafi'u linnasi, sannan akwai amfani kuma da mutane ke samu. Kaga sai ku kwatanta da amfanin da ake samu a jikin giya da caca da laifin da ake samu a jikin giya da caca, wanne yafi? Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, kuma za ku tarar da cewa illar da ke cikin giya da caca ta fi amfanin da ake samu. Kaga sai aka yi shiru. Wato ba ana nufin cewa kar ku yi caca, kar ku sha giya ba. To ku dai gane a sharri na nan a cikin su, tunda akwai sharri to ya rage naku. Wato in kaga dama ka bari, in kaga dama ka yi. Wannan shine hukunci na farko. Don haka sai ya zamanto daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka ma bar sha ɗin, da aka ce musu to an ba da zaɓi, kamar Sayyidina Umar bayan ma ya bar sha ɗin ya dinga addu'a. Addu'a yake, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, wannan bayani ya Allah bai gamsar ba, ya Allah ka mana bayanin da zai gamsar da mu hukunci ɗaya akan giya ɗin nan, saboda lalle mun fahimci kuwa cikinsa akwai wato akwai cuta mai yawa. Abdullahi bin Umar ya ce to wannan shine matakin farko da Allah ya hani game da giya. Ba a ce hana musulmai sha ba, amma an gwada musu cewa cikin giya babu alheri, illa kawai ka yi amfani da tunaninka, in ka ga ya dace sai ka bari. To da yawa dai akwai waɗanda ba sa son su bar kurɓa ɗin, suka ce ya Rasulallah, da'ana nan tafi biha, tunda dai an ce akwai amfani a jiki, ya Rasulallah ka bari mu ci gaba da ɗan more abinmu, kada a matsa.
Kada a matsa a saukar da hukuncin da yafi wannan. Kama qala Allah, yadda Allah ya faɗa, fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi, to da'ana nan tafi'u biha. A bar mu yi amfani da abin mu. Sun roki annabi kai tsaye fa suke gaya wa manzon Allah. Annabi ko bai ce musu komai ba, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Saboda a wannan lokaci da imani yake da rauni, in an ce a bar shan giya ba bari za a yi ba. Kun ga ba hikima ko? Sai aka bari wani sashi na musuluncin ya zamanto ya fi ƙarfafa ga sahabbai, suna samun ƙarfin tauhidi, sannan a jinkirta ire-iren waɗannan hukunce-hukunce masu zafi sai daga baya. Ana nan a kwana a tashi, Abdullahi bin Umar ya ce sai Allah ya saukar da aya ta suratul Nisa'i, aya ta 43.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
La taqrabu salata. Akwai karatu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. Hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa. Kun ga yanzu an ɗauke wancan zabi, da an ba da zabi, ka gaya musu fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi ko? To giya dai akwai ɗan amfani da ake ɗan samu tun da wani kasuwancin sa kenan yana samun abin da yake ci. Wa manafi'u lin-nasi kuma akwai laifi, akwai amfani da mutane ke samu. To yanzu sai Allah ya ce la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye. Kaga an share wancan dan zabi da aka baku, yanzu babu shi. In dai sallah za ku yi to kar wani ya sha giya. Ma idan an gama sallah babu laifi kuma sai ka je ka kurba. Hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa. Kun ga an ma faɗi daidai kimar buguwan, ku san abin da kuke faɗa. In kana da hankali yadda ka san irin kalmar da ke fita bakinka, to ya kamata kai sallah. Amma har idan lokacin sallah yayi kana faɗin magana magagi baka iya gane me kake faɗa, to kar kai sallah. Dalilin sa kuwa hadisin da yake sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 3118, yana sunan Tirmizi hadisi na 326, yana sunan Nasa'i da al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim mujallal na biyu shafi na 307. Sayyiduna Ali da kansa ya ba da labarin nan, mun sha faɗa. Yace ana nan wata rana a garin Madina, sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman, sai Abdurrahman bin Auf ya shirya mana abinci, mu sahabbai. Ya shirya abinci. Abdurrahman bin Auf mai kuɗi ne daga cikin sahabban manzon Allah, mawadaci ne, to yana da halin kirki. Haka nan wani lokaci sai ya shirya abinci ya kira jama'a da talakawa a zo a ci abinci. Yana da wannan hali. Kasan akan samu irin su har wannan zamanin. Za ka ga mutum ne mawadaci wanda zai dafa abinci ya kira jama'a ya ciyar da su. To haka Abdurrahman bin Auf yakan yi. A zamanin Abdurrahman bin Auf sai sa aka dafa abinci, da aka dafa abinci in ji Sayyiduna Ali. Fada ana sai ya kira Musa habbai muka haɗu, wasa ƙana ya shayar da mu kuma min alkhamr, bayan mun ci abincin ya kawo giya ya ba mu. To ai ba laifi, duk lokacin ba a hana shan giyan ba. Ya yi cikakken liyafa, an ci an sha. Sayyiduna Ali ya ce fa akhazatil khamru minna, ai ko giya ta kama mu sosai, na yi tatil, in ji Sayyiduna Ali. Yace a lokacin nan kowannen mu yana yayi dimimi, wa hadarati salatu, sai ga lokacin sallar magariba yayi, wato har rana ta faɗi suna abu ɗaya, ana ta shan giya.
Bayan rana ta faɗi lokacin sallah an kira sallah, to ai ya kamata a yi sallah kafin a watse, sallan bugaggu. Faqaddimuni, sai suka gabatar da ni suka ce to kai ne liman. Sayyiduna Ali ya ce ni kuwa na yi tatil a lokacin nan. Faqara'tu, sai na karanta kuliya. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Da dukkan su bugaggu ne suna shan giya. Za a yi zalla. Mu muna bauta abin da duk kuke bauta. A abin ya kai ga haka. To wannan yana cikin dalilin da yasa Allah ya ce to in za a sha giya nan gaba banda sallah. Ita sallah yanzu a yi ta tabbata da cikin hankali. Kun ga dai duk da haka ba a hana ba, don an sa a lokacin an hana ba ba za su bar sha ba. To kuma saurari wani labari wanda shi kansa Sayyidina Ali abin ya faru da shi, duk da haka nan ba haramta ba. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 1979. Sayyidina Ali ya ce asabtu sharifan ma'a Rasulillah fi magnam yawm Badr. A lokacin da aka yi yaƙin Badar na samu ganima raƙumi guda, wani raƙumi lafiyayye aka bani a bayan gama yaƙin Badar, yaƙi na farko da aka yi. To bayan na samu wannan raƙumi guda wanda a duniya duk ba abin da na mallaka banda wannan raƙumin. Wa atani Rasulullahi sharifan ukhra, sai manzon Allah kuma ya kira ni sai ya ce to ga wani raƙumi kuma na baka, wannan nawa ne, na baka kyauta. Ka Sayyidina Ali ya ce sai zan ina da raƙumai guda biyu. To lokacin an riga an dawo Madina, an yi yaƙin Badar, manzon Allah ya bashi auren Fatima, to amma ana shirin walima. To don haka Sayyidina Ali sai ya yi amfani da waɗannan raƙuma guda biyu, ya ce sai ina ta ƙoƙarin in ga cewa na tara dukiyar da zan shirya walima na aure na da Fatima ‘yar manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1979. Fa'anaqtuhuma yawman inda babi rajulin min al-ansar. Wata rana sai na taho cikin garin Madina da raƙuman nan guda biyu, na durƙusar da su a ƙofar gidan wani mutum. Mutumin yana cikin musulman Madina. Wa ana uridu an ahmila alaihima idkhiran li abi wato akwai ciyawar baba da na sara, wato ina son in ɗora ma waɗannan raƙumai zan kai wa majema, akwai majema Yahudawa a garin Madina, zan kai musu in sayar musu wannan baba ɗin da wannan kuɗi nake tarawa har dai in samu abin da zan yi walimar aurena. Wa ma iya sa'igun min Bani Qainuqa, har ma ga wani na samu wani majemi, wani Bayahudi na kabilar Banu Qainuqa, ya yadda zai sai wannan ciyawar da na abin ga. To na zo na durƙusar da waɗannan raƙumai, fa asta'inu bihi ala walimati Fatima. Yace to bayan shine wanda al-Imam an-Nawawi yake cewa wa fihi ittikhazul walima lil ursi sawa'un fi zalika min man lahu malun kasirun wa man dunahu. Wannan kissa ko wannan hadisi na Sayyidina Ali ya isa ka gane cewa walima tana da ƙarfi a sunnar Manzon Allah. Tunda Sayyidina Ali kaga baya ga cewa ya samu damar auren Fatima, amma duk da haka gashi ya sa wa kansa ɗawainiyar sai ya tara kuɗin da zai yi walimar auren. Ashe kun ga walima tana da ƙarfi, yana gwada cewa abu ne wanda ake so mutum ya yi, yana da dukiya da yawa ko a ba shi ma da wadata, komai talaucinka ana son ya zamanto kayi walima. Yace wa qad sabaqat al mas'alatu fi kitabin nikah, an yi bayanin nan wato a babin nikah a cikin littafin nasa na Sahihu Muslim. Yace wa fihi jawazul isti'ana ala al a'mal fil a'mali wal iktisab bil Yahudi. Wannan labari na Sayyidina Ali yana gwada cewa halal ne mutum yayi mu'amala na kasuwanci da cinikayya da Bayahudi. Kun ga kenan sahabbai na cuɗanya suna harka ta kasuwanci da Yahudawa, wannan musulunci bai hana ba. Manzon Allah shi kansa yana mu'amala ta kasuwanci da Yahudawa, musulunci bai hana ba. Za ka yi aiki waje guda da kafiri za ku yi, amma dai abin da ake so ka san addinin ka, shi ma ya san haddin nasa, kada wani ya shiga ma wani. Yace wa fihi jawazul ihtishash litakassubi, wannan yana gwada cewa ashe mutum ya tafi yana yanko ciyawa ya zo ya sayar wata sana'a ce mai daraja, tun daga babban sahabi ya yi ta. Sayyiduna Ali ya riki sana'ar zuwa ya yanki ciyawar baba ya tara saboda ya zo ya sayar, wa bai'uhu annahu la yanqusul maru'a. Da a ce Wannan sana'a ta mutum ya shiga daji ya yanki ciyawa ya sayar, da a ce yana kada mutunci, da mutum kamar Sayyidina Ali bai yi wannan sana'a ba. Tun da kaga Sayyidina Ali ya yi wannan sana'a, ya gwada cewa sana'a ce mai daraja. Sai ya ce wa fihi jawazu bai'il wuqud lisawagil. Kun ga wannan ya gwada daidai ne mutum ya yi ciyawa ya saida ma arne, ko ya yi itace ya sayar ma arne, ba ruwanka mai arnan nan ya dafa da shi, ko giya ya dafa, abinci ya dafa, wannan babu ruwanka, kai dai ka san ka sayar masa da ice, wanda ko halal ne kai tsaye, tunda abin da ka sayar masa din musulunci bai haramta ma ba. Wa mu'amalatihim, wannan ya gwada halal ne ya zamanto musulmi yana mu'amala da kafiri. Sayyiduna Ali ya ce to wa kana rasulullahi a'tani sharifan min al-khums yawma idhin, falamma aradtu an abtani bi Fatima binti rasulillah, sa'ilin da na yi nufin in tare da Aisha, wato bayan aure na ta tare, wa attu rajulan sawaga min bani Qainuqa ayartahilu ma'i, sai na yi alkawari da wani Bayahudi, wanda wannan Bayahude majemi ne. Muka yi alkawari da shi akan cewa zai zo zan kawo masa baba zai saya, yartahilu ma'i fana ci bi iskirin aratu an abi'ahu min sawagin, wato amma za mu tafi da shi wurin da na ɗaura raƙumai na, wurin da ciyawan yake taya ni abin nan ɗaurawa da kuma ɗorawa da sauransu, sai in kai mishi. Muka yi wannan shiri da shi. Fa inu bihi fi walimati ursi, ya ce abin da yasa nake ta wannan ƙoƙari saboda in tara kuɗi da zan samu damar walima ta da auren Fatima. Yace fa baina ana ajma'u li sharifi mata'an min al-aktabi, to ni na tafi can ina ta shirya kayan da zan dora ma raƙumi din, wal gara'iz wal hibal da sauransu, ina shirya igiya da algararan da ake abin nan ake sawa da abin nan, wato kamar siddin da zai dora ma dabban da sauransu, duk yana can yana shiryawa, shi bai sani ba ashe kofan gidan da ya daura waɗannan raƙumai guda biyu din, shi wannan mutumin a cikin gidan ana shan giya. Wa sharifa ya munaqatani ila jambi hujrati rajulin min al-ansar, wato waɗannan raƙumai na durƙusar da su ne a gefen ɗakin wani mutum daga cikin musulman Madina. Wa jama'atu hina jama'atu ma jama'atu, bayan na gama tattara abin da zan tattara, na shirya igiya da komai, ina zuwa wajen raƙumai na, fa idza sharifa ya qadij tunibat asnimatuhuma, ina zuwa sai na ga raƙumai na ba su da tozo. A'a, in duba da kyau sai na ga an yanyanke tozon. Kun san tozo na raƙumi ko? Sai ga da ya zo sai samu an fiffilla tozon raƙuman nasa guda biyu. A'a, in juya gefe, wa buqirat khawasiruhuma, sai na ga gefen cikin su an faffarke, wato raƙuman duk suna mace. Na samu gefen cikin an farke, wa ukhiza min akbadihima, har an saka hannu an yanko hantansu an tafi. Shi yana can yana shirya igiya zai kawo ya dora ma raƙumai, ashe har an gama da raƙuman. Yace falam amliku ainaya, wallahi ban iya riƙe ido na ba sai na kama kuka kawai, inji Sayyidina Ali, wato haushi ya kama shi sai ya fashe da kuka hina ra'aytu zalikal manzar minhuma. Yace abin takeicin ya min yawa, wanda shine al-Imam an-Nawawi yake cewa abin da yasa Sayyidina Ali ya kama kuka ba wai takaicin yayi rashin waɗannan raƙumai guda biyu ba ne, a'a, abin da yasa shi kuka, ya ce hadha al-buka wal huzn alladhi asabahu sababuhu ma khafahu min taqsirihi fi haqqi Fatima radiyallahu anha. Abin da yasa Sayyidina Ali ya fashe da kuka a wannan lokaci saboda tunanin zai gaza ta wajen hidimar auren Fatima kuma ‘yar manzon Allah, wa jihaziha wal ihtimamu bi amriha, wannan zai gwada cewa ya gaza ta wajen himmantuwa da al'amarinta. Abin nufi shine duniya idan ta yana kan wanda ya auri ‘yar manzon Allah. Ku lura da kyau, idan ya daraja wannan auren to ya zama abin misali ga duniya, idan ya wulaƙanta wannan auren ya zama abin misali ga duniya. Don haka sai na Ali zan tamfar ya shiga tsaka mai wuya, ko da ba shi da hali dole ya nemi abin da zai yi ƙoƙari ga cewa ya walima don ya daraja auren nan, saboda a dalilin haka a samu damar kyautata yabo ma ita Fatima dangane da aurenta da shi, da kuma kyautata yabo gare shi. To sai gashi irin wannan abu ya auku, shine fushi ya tsananta gare shi, ya fashe da kuka. Wanda idan bai kyautata wa Fatima ba, wasu za su iya gani kamar bai ma kyautata wa manzon Allah ba ne.
Saboda annabi ya faɗa ya ce Fatima wata tsoka ce na jikina, duk abin da ya faranta mata rai ya faranta min, abin da ya ɓata mata rai ya ɓata min, in ji manzon Allah. To bai kamata a ce yayi wani abu da zai gwada bai kyautata mata ba ta wajen aurensa da ita. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa lam yakul li majarradi sharifaini, ba wai rasa waɗannan raƙumai ne yasa Sayyidina Ali ya fashe da kuka, min haisu huma min mata'id duniya, ai raƙumai biyu ɗin nan wato jin daɗi ne na duniya, bal lima qaddamnahu, dan ya rasa su ba zai yi kuka ba, illa kawai wancan dalili yasa Sayyidina Ali ya fashe da kuka. Sayyidina Ali yana kuka, yana tsaye yana kallon raƙumansa da takaici. Yace qultu, ya ce sai na ce man fa'ala haza, wane ne wanda ya mun wannan aiki? Kalu, mutane suka ga yana kallon raƙuman nan yana kuka, sai suka zo kusa da shi suka ce, ah, kana so ka san wanda ya maka haka? Sai ce eh. Ka ce fa'alahu Hamzatu bin Abdul Muttalib. Ai Hamza dan Abdul Muttalib shi ya zo ya fiffille tozon raƙuman kaɗin nan, ya farke cikin raƙuman, ya cire hantar, ya tafi. Kuma kun san Hamza baffa ne ga Sayyidina Ali shi kansa. Ina Hamzan yake? Sai yake wa huwa fi hadzal baiti, ai yana cikin gidan nan, gidan da ka daura raƙuman na a kofan gidan, yana nan a ciki. Fi sharbi min al-ansari, akwai wasu musulman Madina al-ansar suna nan sun haɗu suna ta shan giya. Ganiyatun fatiya, akwai kaina, akwai wata mace da tana tarera musu waƙa. Wa asabahu abin nan faqalat fi gina'iha, to lokacin da ake shan giyan nan, ita wannan matar, ka san baka raba matar banza a wajen a mashaya ko? To wannan tun farkon duniya haka yake. Akwai wata nan mawaƙiya tana rera waƙa, suna shan giya sahabban annabi. Lokacin da suka sha giyan, suka sha giyan, ita wannan mawaƙiyan sai ta ce ala ya Hamza li shurfin nuwa, ya kai Hamza, ai ga wasu raƙumai nan a waje masu manyan tozo, ina ma ka je da takobinka ka fille su. Tana masa waƙa tana kirara shi, shine Hamza kawai sai zare takobi ya fita, bai ma san raƙuman waye ba, yana zuwa ya fille tozon waɗannan. Kaga kenan mawaƙi ba ƙaramin fitina ne ba ne. Ga hitinar waƙa, ga ya hada da na giya. Wa baqara khawasirahuma, yana zuwa ya huda raƙuman, fa akhadha min akbadihima, ya yanki hantan, ya zo ya jefar a gaban ta, ya ce a je a gasa, ya zauna ya yi mirsisi. Ka san ya bugu tilis. Sai da na Ali ya ce na buɗe kyauran nan na ga ga Hamza nan a zaune, ga takobin nan, ga hantar yayan ko ba shakka ya jefa ma ita wannan abin nan mawaƙiyar. Sai na Ali ya ce na rasa me zan yi, gashi babba na ne. Fantalaktu, sai na tafi, hatta adkhula ala rasulillah, har dai na shigo ga manzon Allah, na samu annabi yana zaune. Yana zuwa da gani na, wa inda Zaid bin Harisa, na taras da akwai Zaid dan Harisa yana zaune kusa da manzon Allah. Ba Zaid bin Sabit da muka faɗa ba, akwai Zaid bin Harisa wanda ya girma a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce fa Arafa rasulullahi fi wajhi alladhi laqitu, da ganin fuska na manzon Allah sai ya ga alama na taho raina a ɓaci. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce malaka, me yasa ne ka? Qultu, sai nace ya rasulullah, wallahi ma ra'aytuka al-yawmi qad, ban taba ganin ta'addanci irin na yau ba. A da Hamzatu ala naqatayya, raƙumai na guda biyu ɗin nan, da wanda na samu a yaƙin Badar da wanda ka bani. Manzon Allah ya ce Hamza ya tafi yayi ta'addanci ma waɗannan raƙumai, fajtubba asnimatahuma, ya yanke tozonsu, wa baqara khawasirahuma, ya huda cikin raƙuman, ya ciro hanta ya jefa mawaƙiya. Sayyidina Ali yana faɗa ya ce wa haza wa ha huwa za fi baitin ma'ahu sharbun, gashi can a wani gida tare da mashaya, ana nan ana ta shan giya kawai. Kala ya ce fada a Rasulullahi bi ridaihi, sai manzon Allah ya ce a kawo mar mayafinsa. Fartadahu, sai manzon Allah ya yafa mayafin. Sun man talaka yamshi, ya kama tafiya. Wa wattaba'tuhu ana wa Zaid ibn Harisa, da ni da Zaid dan Harisa muka bi manzon Allah. Muna tafiya, wanda wannan yana gwada muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fita yakan saka kaya waɗanda za su ƙara daraja shi a cikin jama'a. Ashe kenan ya kamata ya zamanto kayan da zaka fita cikin jama'a ya ɗan bambanta da kayan da kake zama da shi a cikin gida. Yana da kyau mutum ya zama yana da wani kaya Na musamman da zai riƙa fita cikin jama'a saboda tsare mutuncinsa. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana tafe da shi da Zaidu ga Sayyiduna Ali. Hatta ja'a al-bab allazi fihi Hamza, har da ya zo ƙofar gidan da Hamza yake ciki. Fasta azana, manzon Allah ya nemi izini, fa azinu lahu, suka yi masa izini ya shiga. Kun ga manzon Allah ya shiga inda ake shan giya, kaga kuwa hankalinsa dole zai tashi. Fa idahum sharbun, sai ga sun bugu tilis mutanen sahabbansa. Fa tafiqa Rasulullah yalumu Hamza, manzon Allah yana shiga ya kama yi Hamza fada, dan me zaka yi kaza? Kun ga Hamza a babban manzon Allah ne. Dan menene zaka yi kaza, zaka yi haka, dan me zaka yi kaza? Yana sai masa fada. Fa idza Hamzatu muhmarratun aynahu, sai ga Hamza idanunsa sun kada sun yi ja. Fa nazara Hamzatu ila Rasulillahi, Hamza ya dubi annabi daga ƙasa, thumma sa'ada nazara ila rukubatihi, ya kalle shi a hankali zuwa tsakiya har da ya kai sama. Sannan ya kallo annabi daga sama yana bin sa zuwa tsakiya har dai ƙasa. Kaga alama dai bai cikin hankalinsa. Hamza ke yi wa manzon Allah irin wannan kallo, sai annabi da yana kallon ikon Allah, to gashi na cikin mashaya. Da ya gama kallon annabi, sannan sai ya miƙe tsaye, sai ya ce wa hal antum illa abidul li abi, wai dukkan ku da kuka zo yana ce bayin babana ne, me ya kawo ku? Yake gaya wa manzon Allah fa, kun ga maganar ba ta mai hankali ba ce. Wa hal antum illa abidul li abi, dukkan kuɗin nan ba bayin babana ba ne, me ya kawo ku nan, kun zo ku gaya min magana. Fa Arafa Rasulullah annahu samilun, manzon Allah sai ya gane lalle bai cikin hankalinsa. Annabi sai ya gane lalle wannan bigiran ma bai dace da shi ba. Fa nakasa Rasulullahi ala akibaihi alqahqara, manzon Allah bai ma juya ba, da baya ya fita, saboda hankalinsa ya tashi, ya ce ashe sha'anin giya ya kai haka. To Sayyidina Ali ya tafi ya gaya wa annabi ko a sama masa sauƙi. Ko da shike bayan Hamza ya dawo hayyacinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sai ya biya, kuma ya biya din. Sai da ya biya Sayyidina Ali waɗannan raƙumai guda biyu. Wannan labari ne mai tsawo. To a taƙaice dai bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, kafin ya isa gida suka rabu da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya tafi ya kama tafiya gida, ya ce to kaga karar da ya kai dai ba a cimma nasara ba. Yana cikin tafiya shine yake faɗa da kansa, ya ce dalilin wannan ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya na haramta giya baki dai. Kaga wancan kisa shi da kansa ya sha giya ya yi limanci, sannan kuma ga irin abin da ya faru da shi. To akwai misalai da yawa, ka duba Sahihu Muslim a mujallar na 13, juz'i na 13 daga shafi na 120. Musamman al-Imam Nawawi, al-Imam Muslim kai ya ware babi guda saboda bayani game da dalilai da suka sa Allah ya haramta shan giya. Wannan kaɗan kenan. Abubuwan da suka yi yawa shine manzon Allah yana isa gida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan masa aya ta ƙarshe, hukunci na ƙarshe, mataki na ƙarshe, suratul Ma'ida.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
إنما يريد الشيطان
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Anas bin Malik, hadisin sa yana Sahihu Muslim, hadisi na 1980, ya ce kuntu saqil qauma yawma hurrimatil khamru, ranar da aka haramta shan giya ranar ne nake raba kofuna. A ranar da ake wannan ake shan giya har aka Hamza ya yi ta'addanci ma raƙumin Sayyidina Ali. Ya ce ni nake shayar da giyan dai ba a kofi in ba mu wannan, in ba a kofi in ba mu wannan.
Fi baiti Abi Talha, kuma a gidan Abu Talha al-Ansari ake sha. Yace wa ma sharabuhum illa al-fadiq al-busr wa tamr, sabon dabino, wato sabon dabino shi ake ce ma al-busr. Idan suka tsitsinka sai su nika shi, idan aka nika sai a zuba masa ruwa a tafasa, in an tafasa da shi suke yin giya, irin wannan nau'in giyan. Suna cikin shan giyan nan, manzon Allah yana komawa gida, kawai muna zaune a nan gun, ya ce fa'iza munadin yunadi, sai muka ji mai shela yana bin unguwa unguwa yana shela. Wani mai shela yana bin unguwa unguwa yana shela, faƙala yana cewa ala innal khamra qad hurrimat, ku sani ya ku jama'a fa giya an haramta shanta daga yau. Lallai illar ta bayyana a fili, don haka haramun ne a sha giya. Wani ya zo ya ce min ukhruj fanzur, ka fita ka duba, ka duba mana me ke faruwa. Yace fakharajtu, ina fita sai na ga wannan mai shela yana faɗa an haramta shan giya. Amma ku duba duk da sahabbai yadda suke cikin wannan maye, da wannan mai shela ya taho yana cewa an haramta shan giya, duk wanda yake zaune yana shan giya a wannan lokaci sai ya ɗauki giyan nasa ya zuba a cikin tulu, aka yi ta ɗiban tulunan na ana zubawa a cikin lambatu. Kun ga sun san darajar Annabi Muhammad duk da halinsu na maye. Faƙala li Abu Talha, ya ce ukhruj fa ahriqha, ɗauki tulunan nan ka je ka zuzubar. Fa haraktuha, na ɗebi tuluna na ta faffasawa garin Madina, ko ina ka bi sai karnin giya yake. Aka yi ta zubar da giya a cikin garin. So kun ga a taƙaice babu shakka Allah yakan canza hukunci a farkon musulunci, wanda kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, musulunci dai an riga an cika shi, babu wata aya da ta rage wadda za a yi mata kwaskwarima ba tare da an mata ba. Wato an riga an gama komi a yanzu, yadda Allah ke cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Musulunci ya riga ya cika, don haka yanzu babu sauran wata aya da za a yi mata kwaskwarima, tuntuni Allah ya riga ya gama. To amma wannan gaban Yahudawa suka yi amfani da ita suke sukan musulunci. Don me yasa Allah yake canza hukunci, wanda kuma a cikin littafin nasu su kansu akwai ire-iren wuraren da aka samu Allah ya caccanza hukuncin, ko kuwa su sun yi ma Allah ƙarya? Ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yayi magana mai zurfi akan wato misalin Allah ya canza hukunci da suke suka a Qur'ani. To ai a littafin nasu ma akwai haka. Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, a fassarar wannan aya ta 106 a suratul Baqara, in ka duba zaka ga ya kawo kaɗan, ko al-Imam Zarqani a Manahilul Irfan a mujallal nabi shafi na 192, littafin Ulumul Qur'an, in ka duba zaka gani an kawo misalai. Suka ce na farko, idan Yahudawa suna cewa ai abin suka ne ga musulunci, ta ya za a saukar da Qur'ani hukuncin jiya a canza na yau daban? Sai Ibn Kasir ya ce to ai asali a zamanin Annabi Nuhu, lokacin da aka gama ruwan tufana, a cikin Attaura an faɗa, da aka gama ruwan tufana, lokacin da Annabi Nuhu zai fito daga jirgi, Allah ya ce masa ya halatta cin dukkan wani nama, duk dabba an halatta cinsa, in banda jini, shine wanda Allah ya haramta wa mutum ya ci. Amma duk wata dabba an halatta ma mutane cin a lokacin da Annabi Nuhu ya zo fita daga cikin jirgin ruwa, yana cikin Attaura. Sannan a cikin Attauran kuma aka ce Annabi Musa da ya taho ya haramta wasu abubuwa, ba akwai wasu dabbobi da ba a cin su. Kun ga ya gwada kenan Annabi Musa ya zo ya yi kwaskwarimawa hukuncin da Annabi Nuhu ya zo da shi. Ashe a cikin Attauran ma an samu annasikh wal mansukh kenan. Na biyu suka ce a zamanin Annabi Adam, ya ba da misali, ya ce a zamanin Annabi Adam alaihi salam yana haihuwan ‘ya'ya tagwaye, tagwaye ake haihuwa, in an tashi haihuwa sai a haifi namiji da mace, kowane ciki Hawa'u za ta yi. To sai Allah ya halalta aure tsakanin ƙanwa da wa, tsakanin ya da ƙani. Waɗannan tagwayen da aka haifa daidai ne ɗayansu ya auri ɗaya daga cikin tagwayen da aka riga aka haifa tuntuni, da fatan ku gane, ya Ta auri ƙani, wa ya auri ƙanwa, halal ne a zamanin Annabi Adam alaihi salam. Amma shin halal ne a cikin Attaura yanzu? Tunda magana tana cikin Bible. Ashe kaga ya gwada kenan Allah yakan iya saukar da hukunci a wani lokaci saboda ya dace da hakan. Me yasa Allah ya halalta auren ya da ƙani a zamanin Annabi Adam? Saboda babu maza, su ya su ne, babu mutane. Amma daga baya da mutane suka yi yawa fa, sai Allah ya haramta aure tsakanin wa da ƙani, wa da ƙanwa. Sun kawo misalai daban-daban har kamar guda 10. In ka duba tafsirin Ibn Kasir zaka gani. Domin haka kuskure ne su su yi suka ga musulunci abin da kuma a littafin nasu akwai kwatankwacin sa. Allah yana da damar ya canza hukunci yadda ya so, sai dai kuma duk hukuncin da ya canza, Allah ya ce mana zaka taras wanda ya canza da shi din alheri ne ko kuma kwatankwacin wancan. Allah shi sa lada cikin karatunmu, ya gafarta mana kuskure da auku.